Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wutsiyar Raƙumi na marubuciya Bilkisu Ibrahim, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Afayin Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda juyowa ya kalle ta sai ta basar tana mai da kanta gefe, dariya na tsungulinta. Shi ma ɗauke idonsa ya daga kanta ya tashi zaune. Ta san shirinsa na nufin ba yanzun zai mai da martani ba, sai ma ta gama mantawa da an yi sannan. Ahman da kansa ya nuna ma Ummu Kulsum ɗakinta na da dai, don a nan aka zuba mata kayanta masu kyau fiye da na farko. Amma a yanda ya nuna dai ya fi buƙatar su rayu a ɗaki ɗaya. Bata Musa masa ba, ta kwaso muhimman abubuwanta ta maido ɗakinsa. A ranar dai ta ɗaga ma Desmond ƙafa ya yi musu girki, sai dai a ƙasan ranta wannan karan da shirin canza komai ta zo, don kuwa a matsayin matar so ta zo ba macen shige ba. Shi kansa Aman ɗin bata ce da shi komai ba akan hakan. Har suka yi kwanciyar barci, duk da a tsorace take da shi matuƙa gaya. Sai kuma abin da ta yi tunanin zai faru bai faru ba, don kuwa wasanni kawai ya ɗan mata. Suka shilla duniyar barci. Shi kam dai dama ba da niyyar wani abu ya tsaya iya nan ba. Ya ɗau alƙawarin barinta ta warke ne sosai, don shi dai a saninsa soyayya ta gaskiya ita ce tarayya akan samu ko rashi, tausayi da kyautata ma juna, amana da gaskiya, adalci da tsantsar farin ciki, ko da ba ta hanyar kwanciya ba. Da asuba yana dawowa sallah ya shirin motsa jiki ya fita kamar yadda ya saba. Umma tana ganin ya fice ta nufi kicin inda take jin motsin Desmond. Risinawa yana gaishe ta bakinsa a washe, ta amsa fuskar ta babu yabo babu fallasa, tare da ce masa ya je ya huta za ta yi komai. Cike da tsoro ya ce, "Please ma, kar boss ya faɗan na barki da aiki." Karon farko da ta yi masa guntun murmushi, "No Desmond, kar ka damu, ba zai yi faɗa ba, je ka kawai." Shi dai a ɗarɗar ya fice ba don hankalinsa ya kwanta ba. Don a halin Aman sai dai ya ba ma wani labari ba dai shi a basa ba. Zagewa Ummu Kulsum ta yi ta shirya breakfast mai rai da lafiya tare da tada kunnen duk wanda ya ci sa. A ganinta lokaci ya yi da za ta fi huɗubar 'yan team ɗinta na wutsiyar raƙumi. Don kullum cikin koya mata dabarun riƙe Aman suke, ko don 'yan team Aman su san yanzu fa ba Ummu Kulsum ta dilau ba ce ba. Dandanan gidan ya gauraye da ƙamshi. Desmond kansa da ya je ya karanci wannan fannin duk yawunsa ya bi ya tsinke da wannan ƙamshin. Lokacin da Aman ya shigo gidan, tun da ya shigo falon ƙamshin ya daki hancinsa, mamaki ya kama shi. Yau kuma Desmond da sabon salo ya zo ne? Da wannan tunanin ya ƙarasa bedroom ɗinsa, tsaf ya gansa an gyara an saka turaren ƙamshi mai daɗi. Ya ɗan murmusa kawai yana zame kayan jikinsa, shi duk zatonsa ko Ummu tana ɗakinta ne. Sam bai kawo ita ce a kicin ɗin ba. Ko da ya shiga bayi sai ya iske ruwan wankansa a haɗe. Ji ya yi wani girma da kimar Ummu Kulsum sun daɗu a ransa. Fara wankan babu jimawa Ummu ta kammala da kicin. Desmond ta bar ma ya gyara, ita kuma ta fiddo komai zuwa dining. Falon baya buƙatar wani gyara, amma duk da haka sai ta ɗan karkaɗe ƙura abinka da lokacin damina. Ta saka turaren wuta sannan ta nufi ɗakinta. Duk sai ta ji ta a gajiye. Ruwa mai ɗan ɗumi ta haɗa ita ma ta shiga wanka. Tana shiga Aman na shigowa ɗakin ya biyo sawunta. Ya sha mamakin jin motsinta tana wanka, shi duk zatonsa bacci take. Ko kuma ta yi wankan tuni, ba ta dai ra'ayin fitowar ne. Sanye yake cikin kakin soja ruwan ganye, sun yi masifar masa kyau, gaba ɗaya siffofinsa na jarumta da cikar haiba sun sake bayyana a gare sa. Ga wani kwarjinin angwanci da hasken musulunci na haska saman kamilalliyar fuskarsa. Wayarta da ke saman durowar gefen gadon ya ɗauka yana dubawa, sam babu wani password a jiki. Sai kyakkyawan hotonta ita da Billy, sun yi kyau tamkar tagwaye. Hatta da murmushinsu iri ɗaya ne, kowacce fararen haƙoranta sun fito masha Allah. Haka kawai ya ji sha'awar shiga ma'ajiyar hotunanta, da hotonsu na ranar Mother's Event ya fara cin karo. Sun yi masifar kyau, don suna tsaye a filin rawa ne time ɗin da su Zaid ke rera musu waƙar shaƙiyanci. Duk da shi bai yi murmushi ba, fuskarsa a sake take. Ita ko ta ɗan sunkuyar da kanta tana murmushi yayin da shi ya kafe ta da idanu. Ummu Kulsum da ta fito daga wanka ta yi yunƙurin komawa da sauri saboda ganinsa. "Gara ma ki dawo," ya faɗa cikin matuƙar sanyin murya. Kallonsa ta sai ta ga sam ba ita yake kallo ba, har yanzu idonsa na kan waya da ba ta yi zaton tata ba ce ba. Tamkar za ta nutse don kunya ta dawo, ta san dai tun da ya ambata ta dawo ɗin, in har ta koma ɗin akwai matsala.
Dan sai ya mata abin da sai ta gwammace bin umarninsa ta yi. A takure ta ja stool ɗin mirror ɗinta ta zauna, idanunsa masu haske da cikar gashi ya ɗago yana zuba su a bayanta da ke ta wani raɓar ruwan da ya haɗe da gogaggiyar fatarta mai ɗauke da gashi kwantattu, masha Allah. Babu shiri ya janye idonsa ya maida kan wayar yana fisgo numfashi da ƙyar, bai sake gigin kallon ta ba har ta kammala abin da take a wajen. Ta miƙe zuwa wardrobe. Kayanta ta ɗauka za ta je bayi ta saka, ya miƙe ya cafko ta. Cikin maraice fuska take roƙonsa da ido alamar ya sake ta. Yi yayi tamkar bai ma fahimci komai ba. Ya sa hannunsa ya karɓe kayan tare da kwance towel ɗin jikinta. Ya faɗi ƙasa, babu shiri Ummu Kulsum ta faɗa jikinsa tana rintse ido. Bai ce komai ba ya fara yunƙurin saka mata kayan a haka, ita dai bata hana shi ba sannan bata buɗe idonta ba. Duk yanda ya zo hakan yayi da ita har aka gama. Ya kama hannunta zuwa gaban mirror yana rungumo ta ta baya, ta ɗora haɓarsa saman kafaɗarta yana magana cikin kunnenta a hankali. Beauty Beauty na ta fi kowace mace kyau da iya ɗaukar gayu, wanda duk bai auri lukutar mace ba lallai ya dage ya ƙosar da tashi a gida ta zama 'yar lukuta. Dan lokacin ne zai fahimci wani ɓoyayyen sirri ko yaya ta wajena. Yanda ya ƙare maganar da wani salo sai ya nemi hautsina tunanin Ummu. Dama tun da ya fara magana take jin ta wata iri, sai ma ta rasa amsar da ya dace ta bashi akan wannan magana. Ta yi ƙasa da murya cike da nata salon ta ce, "Ni dai babu ruwana, mu je ka ci abinci." Murmushi ya yi yana ɗan gyara tsayuwa tare da ciro wayarsa a aljihu ya musu hoto a haka. Ya saka hannu ya juyo ta suna kallon juna. Nan ma hoton ya kuma haska musu sannan ya maida wayar cikin aljihu yana kallon ta. "Faɗi gaskiya Nurilan, ko dai kina tsoron siraran mata da mazansu su yi sakwara da ke?" Babu shiri Ummu Kulsum ta tuntsire da ‘yar siririyar dariya tana faɗawa ƙirjinsa, shi ma murmushi ya yi har haƙoransa na bayyana. Ya ɗaura dukkan hannayensa a bayanta ya zagaye ta yana mai jin tarin ƙaunarta na kuma ratsa shi. Daga ƙarshe dai sai ita ce ta janye jikinta tare da kama hannunsa suka fita falo. Shi ko babu musu yake binta. A dining ta dire sa ta ja masa kujera tana masa nuni da ya zauna. Bai Musa ba ya zauna tare da zuba mata ido, komai nata a natse babu hayaniya ko rawar kai irin ta wayayyun mata. Duk abin da ya dace sai da ta haɗa masa sannan ta ɗago tana kallon sa cikin salon ɗaukar hankali da tasirantar da soyayyar da ba a mantawa. Ta ce, "Yau bawan Allah zai ci girkin matarsa." Sosai Ummu Kulsum ta narkar da Aman. Har ma ya nemi rasa a wace nahiya yake. Idanun da suna cikin abu masu daraja da ke matuƙar tasiri wajen narkar da shi a zahiri da baɗini. Sai dai ita sam ya gama lura ba ta sani ba, shi yasa take masa salo iri-iri da su. Sassanyar ajiyar zuciya ya saki yana lumshe ido da buɗewa a kanta, ya ɗan muskuta yana shafar girarsa da ɗan yatsa. "Kulsum, yadda kike daban haka komanki yake daban." Iya abin da ya iya faɗa kenan ya mata nuni da ido akan ta bashi da kanta. Karon farko da ta ji ta a sama matsayin kowace matar aure da miji ke martaba ta da tsaftatacciyar soyayya bisa bigiren addinin Islama ta gaskiya. Umarninsa ta bi ta fara ciyar da shi, laumar farko Aman ya kasa jurewa ya lumshe manyan idanunsa. Tsawon wasu sakwanni har sai da ya haɗiye sannan ya buɗe. Hannun Ummu kawai ya damƙo ya buɗe tsakiyar tafin ya sakar mata wata sumbata a ciki ta musamman, wadda sam babu wata ballagazar mace da ke samun irinta sai wadda ta riƙe kima da darajarta har gidan miji ba tare da ta raba ma gayun titi ba ko mata shaiɗanu 'yan uwanta. Ummu ta ƙanƙame jikinta saboda har ga Allah ta ji wannan saƙon har cikin ƙwaƙwalwar kanta babu algus. Sambatu dai ta sha shi na santi iri-iri. Duk da ba da baki ya faɗa ba, a aikace yake nuna. Dan a ɗan zaman nan da suka yi ta gama lura da shi, ya fi buƙatar yin komai a aikace fiye da yi da baki. Sai da ya nak har yana ɗan nishi kafin ita ma ya bata da kansa. Yana yi yana cakar da ita da salonsa. Da ƙyar kowannensu ya sha a hannun ɗan uwansa, ba don jiransa ake a ofis ba, da babu inda zai je sai ya sha tagomashin amarci. Ummu Kulsum ta yi masa rakiya har harabar gidan, sai dai suna gama fitowa ya ga su Osin, ya dakatar da ita tare da kare ta, ya mata nuni da ta koma ciki. Ba ta yi musu ba, ta ja baya tana faɗin, "Allah ya tsare zuciyar da ba ta mance ambatonsa. Ka ba ma gangar jiki da ba ta gajiyawa da bautarka dukkan kariya. Ka ba ma ruhin da ke kwaɗayin kusantarka da rahamar ƙarfin imanin kau da idonsa daga haramun da dukkan gangar jikinsa. Ka yi kyau wanda babu wani namiji da ya isa ya kamo ka a zuciyar Ummu Kulsum. Allah ka dawo min da mijina gida lafiya da tarin aminci."
Gaba ɗaya Aman ya kasa motsawa daga tsayuwar da ya cak, banda kai kawo babu abin da zuciyarsa take yi, tamkar za ta faɗo ƙasa. Da ƙyar ya iya waigowa gare ta, sai dai kuma ɓat ta bar wajen ta shige. Sai ƙasaitaccen ƙamshinta da ta bar masa. Hancinsa yana shaƙa a hankali yana lumshe ido. Hancinsa na kai ma ƙwaƙwalwarsa zuwa kowace magudana da jijiyoyinsa saƙo. Ya kai tsawon minti 3 tsaye kafin ya cire ƙafarsa, da ƙyar ya nufi motocin saboda ringing da wayarsa ke yi. Ya san dai ogansu ne. Sai kuma zuciyarsa ta kasa zama waje ɗaya a kan barinta ita da Desmond a gida. Ba wai don yana zargin su ba ne ba. Sam wannan bai zo kansa ba ma, kishi ne kawai irin na ma'abota imani da riƙo da sunnar Manzon Tsira. Waya ya zaro a aljihu ya yi kiran Desmond, bugu biyu ya ɗaga. Ban san me ya ce da shi ba, na ga dai Desmond ya fito da wuri-wuri ya zo inda motocin suke. Aman ya sauke glass ɗin sashinsa yana kallon Desmond cikin lumshe idanu. Shiga mota mu sauke ka duk inda kake buƙatar zuwa. Idan na dawo kai ma ka dawo za mu yi magana. Okay sir. Desmond ya faɗa cike da girmamawa. Lokacin har Aman ya maida glass ɗin sama. Ummu Kulsum da ke kallon su ta window falo ta yi murmushi, kenan shi ma zuciyarsa ta fara ƙyara masa zaman Desmond a gidan a yanzu bai da amfani kenan. Bedroom ɗinsa ta koma ta yi kwanciyarta tare da buɗe data don ta gaisa da 'yan uwa da abokan arziki, musamman 'yan makarantarsu da suka yi mata halaccin zuwa bikinsu. Wasu ma tun daga nan Lagos ɗin suka tafi, wasu daga Kano, Bauchi, Adamawa, Sokoto. Ai ko sun cancanci ta ƙara musu Allah ya huta gajiya ashe. Kalaman Ummu Kulsum sun zauna daram a zuciyar Aman ko da ya isa ofis wajen ogansu ya je, amma sam sai ya zam baya fahimtar jawabin ogan. Har ya dawo ofis ita ce ke masa kai kawo. Ya kwanta cikin kujerar da ta kasance mazauninsa, ya lumshe idanunsa yana juyawa a hankali. Duk yanda zai faɗa ma duniya matsayin Ummu Kulsum a zuciyarsa bai zama lallai a fahimce sa ba. Shi ya sa ya bar wannan sirrin a zuciyarsa da gangar jikinsa kawai. Dan su ne kaɗai suka cancanci ajiye wannan sirrin. Kusan minti 30 yana a haka ya kasa tsinana komai duk da tarin ayyuka da saka hannu a takardu da ke gabansa. Ya sauke nannauyin ajiyar zuciya tare da buɗe lumsassun idanunsa ya ɗauki wayarsa. Ya fara type saƙo. Ummu Kulsum ta shagala da chat a group ɗin da suka haɗa su huɗu, ita, Maman Ahmad, Billy, Aziza, sai murmushi take saboda daɗin chatting ɗin. Dan gaba ɗayansu suna online. Shi ya sa firar ke tafiya daidai cikin burgewa. Saƙon da ya shigo yanzu ya ɗan ɗauki hankalinta. Dan ta lura lambar Aman ce, fita ta yi a group ɗin. Ta koma free inda za ta iya ganin inbox na kowa. Tabbas shi ne. Don haka ta buɗe saƙon amma sai da ta kashe yanda ba zai fahimci da wuri ta buɗe ba. Faffaɗar duniya mai cike da abubuwan ƙawa da burgewa. Hakan ke jan ra'ayin zukata da kwaɗaituwar kasantuwa a cikinta. Da a ce zan rufe idanuna na buɗe su a wata sabuwar duniya da ke da kamanceceniya da aljanna, ya zam daga ni sai Ummu Kulsum a cikinta, sai kyawawan furanni masu ƙamshi da ƙawa, sai tsuntsaye masu raira kukan da ke saka nutsuwa, ga ni'imtacciyar iska mai busawa da ƙamshin ruwa. Da na ce na fi kowa sa'a a duniya, ko da ban samu hakan ba, matata ita ce aljannata ta duniya. Furannina, tsuntsuwata, sannan zuciyata gabaki ɗaya. Allah ya ni'imtar da ke gare ni har cikin aljanna, ya ni'imtar da rahamarsa gare ki har ƙarshen numfashinki. Ki zama sanadin zuwan iyayenki aljanna saboda nagartacciyar tarbiyyar da suka baki, da kowane iyaye ke fata ga ɗiyarsu. Allah ya ƙara mallaka miki ni a zuciyata, kar na ga hasken kowace mace a idanuna da ruhina da sunan soyayya sai Ummu Kulsum kaɗai. Babu shiri Ummu Kulsum ta ja fulo ta ƙanƙame tana sauke numfashi. Gudu-gudu kamar wadda ta yi gudu a cikin sahara. Aman na daban ne kamar yadda komansa yake na daban a gare ta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.